Da yake jagorantar da zaman na kotu na yau akan ƙara da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP ya gabata akan ƙalubalantar gwamna Ahmed Aliyu Sakkwato da kuma mataimakinsa Idris Muhammad Gobir, dukkaninsu na ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mai shari'a Haruna Mshelia ya yi bita dukkanin buƙatu da an ka gabatar ma kotun. Ya ce ana iya duba bahasi tare da yin la'akari da dukkanin waɗannan ƙararrakin ta hanyar yi musu wato garan bawul, tare da duba kuma sahihan ababe guda uku waɗanda su ne jigo ga wannan ƙarar. Sun haɗa da wato maganar rashin ingantattun takardu na makaranta na shi gwamna Ahmad Aliyu da mataimakinsa, sai magana cewa an yi tashe-tashen hankula kuma an jijiwa alƙaluma na sakamako, sai magana cewa kuma ba su ne suka samu mahi akasarin ƙuri'u da aka jefa ba. Shi mai ƙarar yana ƙalubalantar waɗannan ababen ne guda uku waɗanda ya amanar cewa sun saba ma dokar zaɓe ta shekara ta 2022. Akan maganan suna wanda ya tsayu akan bambancin A da E, wato Ahmad da Ahmed, shi mai kariya na farko kenan, da kuma zargin takardun bugi na makaranta na shi mai kariya na biyu. Alƙalin ya ambato sashe na 177 wanda ya ce ɗan takara kowane na dole ya zai yana da takardu ingantattu guda biyu. Sannan shi shaida na biyu na mai ƙara baya da wata alaƙa da takardun karatu na kowane daga cikin 'yan takarar nan guda biyu, wato mai kariya na farko da mai kariya na biyu. Sannan kuma ba wanda ya taho ya anshi takardunsu a cewa ya yi ƙalubalanci cewa takardunsu nashi ne ba nasu ba ne. Haka ma ya ƙara ambato wani sashe na 182 na kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma sashe na 184 na dokar shaida. Shi alƙalin har wa yau ya yi ta'aliki da sakamakon shari'a da ta gudana tsakanin Oluwale da Saraki da kuma wata shari'a da ta gudana tsakanin Alake da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa domin ya tabbatar da matsayin da yake bisa gare shi. Duk da masu shaidudduka na mai ƙara dukkaninsu sun kasa kare kansu dangane da ababen da suke korafi a kai, don haka ya yi watsi da dukkanin waɗannan bukatun da kuma abin da ake zarge-zarge a kai da shi mai ƙara ya gabatar. Kana ya ambaci gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato da mataimakinsa Idris Muhammad Gobir a matsayin waɗanda su ne suka lashe zaɓen da ya gudana a cikin watan Maris ɗin shekara ta 2023. Lauyan jam'iyyar APC Jacob Achidi SAN ya ambaci wannan hukuncin a matsayin hukuncin da ya yi daidai da mulkin demokradiyya a ƙasar nan. Lauyan jam'iyyar PDP Sule Ogu Usman SAN ya ce za su tuntuɓi waɗanda suke ma aiki domin su ƙalubalanci wannan shari'ar a kotun ɗaukaka ƙara. Daga Sokoto, Dalhatu Abdullahi, labaran NTA.